Good morning. My name is Dr. Anne Inyi. I am a deaf medical doctor and I founded Center for Deaf Rights and Empowerment. I'm currently the project director. I established this NGO 2 years ago to help deaf people here in Nigeria. Because from my experience, although I was trained to be a medical doctor, a lot of deaf people here in Nigeria do not have the similar opportunities that I have. So I felt that it would be just part of what I could give back to the deaf community. I use hearing aids, and many, many deaf people here in Nigeria they do not have access to wearing hearing aids. So one of the main reasons of doing this project, which is the power generation of using solar panel PVCs, is to enable them to be self-employed, to acquire valuable life skills, and to be able to be independent and contributing members of the society. One of the main challenges that deaf people have is communication with the greater society. And I think this project is really important, not because the solar energy is underutilized in Nigeria, particularly in Kano State, where we have abundance of sunshine. This project will, while giving them the valuable life skill, will help them, strengthen them, because there's minimal interaction with other people, and they are able to acquire skills. It's very challenging living with a disability, particularly hearing disability in Nigeria. If the society is not able to support deaf people, it becomes a burden. I believe that Kano State has the highest number of deaf people in Nigeria. As you can see, what we have in this room is just a tiny segment of the deaf community here in Kano. I was able to motivate some of the members, some of the participants in this room to form a cooperative. So they're able to encourage each other, motivate each other to be independent. Living as a deaf person in Nigeria is extremely challenging for so many reasons. Number one, you're talking about communications with other people in the society. Many deaf people use sign language as a means of communication. When we talk about main languages in Nigeria, we talk about Hausa, Yoruba, and Igbo. But we forget that there are other people who do not communicate in any of the other major languages. Sign language is important. It's just the way that they communicate. And it's only used in deaf schools. It is important that other people are able to learn a bit of sign language and able to engage them. A lot of people, even though they have very tiny amount of hearing, they do not have access to hearing aids, which is very unfortunate. Hearing aids are very expensive and they're not widely accessible here in Nigeria. There's so many challenges. It would take me a whole day to pinpoint them. But I just want to highlight a few of these things for you audience. I picked this particular project because I know that light is very important for deaf people because they need light to be able to see what goes around them. Their sense of sight is being compensated for their lack of hearing. So it's very important that there's light. So I thought that solar be able to do a project on solar energy will help them, not only help themselves, but also help the society. We know that we have problems with light, with NEPA, and it will be very useful for them to be able to put this into practice. So I challenge you, audience, not just to engage them where you need their services, but also to empower them. They do not need your pity. Deaf people, they have something to give back to the society. You just need to focus on their strength. Every one of them have a talent at the school that is useful to the society. So I encourage you to empower them. And for politicians, government has long forgotten about deaf people. They're part of the society. They don't have a voice. So I would like to contribute a bit to Letting their problems, their challenges be known. I believe that if you encourage them and incorporate them into your government policies, Kano State will be much better off. The current government is doing a lot, and we appreciate the governor for doing his bit, but we would like to encourage the governor to have their people as part of his government policies. Thank you so much, Kano.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Shehu. Kamar yadda za ku gani, muna bayar da training ga kurame a nan Kano, yadda za su yi design, installation da kuma maintenance na solar system, samar da hasken, yin amfani da hasken rana wajen samar da energy. Wato abin da zai baka mamaki shine mutanen nan ana ganin su nakasassu. Wata memba ce ta ƙungiyar su guda ɗaya ta fara tunkara ta cewa da Allah ga abin da take so a yi. Tun daga Abuja muka fara magana tun watan 3 na wannan shekara, sai yau cikin Disamba ɗin Allah ya kaddara za a yi abin. Na ce amma da muka fara abin, abin da ya burge ni shine ina ta tunanin ta yaya zan koya kurame. To amma samun wanda zai interpreting ne, ina faɗa da Turanci ko da Hausa ne, shi kuma yana fassara musu da abubuwan da suke ganewa. In na yi abin dariya sai in ji sun kalkale dariya. In na ce kaza kaza kaza, sai in ji inda tambaya, in mutum ya haka, in na ce mai tambayar, sai su faɗa masa da hakan su, shi kuma sai ya faɗa min. In na ba su ansa jiya dai, in taƙaice muku labari, iya inda muka tsaya jiya, za su iya maka design, su installing solar street light wacce da muke gani akan titi, su programming charge controller, su komai da komai. Sai abin ya burge ni. Idan har waɗanda mutane suke gani kamar nakasassu marasa ji za su zauna su ce bari su dogara da kansu, su samo da kansu mafita irin wannan, ina ga kuma mutanen da suke ji? Ya zama kaga matasa samari kawai an kashe zuciya, sai dai a maula, sai dai yawon banga siyasa da me. Gaskiya wannan ƙalubale ne ba ƙarami ba ga dukkanin mutane masu lafiya da marasa lafiya. A daina barace-barace don Allah. Akwai hanyoyi da yawa na neman arziki. Allah ya hore mana, Allah ya ba mu kwakwalwar nan, Allah ya ba mu duk abin da muke buƙata a Najeriya. Sannan masu hannu da shuni su ma don Allah, ka kamar wannan mace ce guda ɗaya, Dr. Ann, mutum a Abuja take zaune, daga ta zauna a Jos ta yi karatun ta gama, ta tafi America, ta je ta yi abin da ta dawo. Ita ma tana da matsalar ji. Karsashinta na ta ga mutane yan uwanta masu matsalar ji sun samu sana'a yi, isa fa take ta yin wannan abu. Ta kashe kuɗi mai yawa. Duk kayan da kuka gani, ita ta je ta nemo wanda take nemo kuɗi da waya, aka zo aka sai su, aka zo aka yi. To masu kuɗin mu kuma suna zaune, waɗansu da 'yan siyasa da me. Don Allah, mai aiki ba za a dinga irin wannan abubuwan ba. Ba sola ce kaɗai ba, akwai su da yawa, akwai sana'o'i da yawa, an riga an ban mu a baya. Wannan shine kira na a taƙaice, da fatan kuma waɗanda duk abin ya shafa za a dage don a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Na gode. Kamar yadda muka shekaran jiya muka fara training ɗin, kwata-kwata training ɗin na kwana 4 ne. To amma saboda ƙarancin lokaci muna fara tun daga safe har sai mun kai yamma, har ƙarfe 5. Amma yadda muka fara ɗin, na fara nuna musu asali ma su menene ita mecece solar, kuma wanne irin resource muke da shi a Najeriya. Solar nan a Najeriya akwai ta da yawa ko babu? Duk da musu wannan bayanin suka gane, sai da suka fara gane cewa lallai Najeriya muna da resources na energy da yawa, sai dai ba amfani da su. Ta nan muka fara. Sannan na fara nuna musu to ita solar nan ga yadda ake harness ɗinta ko ake amfanar ta a samar da makamashi. Suka fara gane solar components ɗin, irin su solar panel ga yadda yake aiki, battery ga yadda yake aiki, charge controller ga yadda take aiki, in ana buƙatar inverter ita ma ga yadda take aiki. Ga yadda ake sizing ɗinsu, solar panel kaza, in load kaza ne ana buƙatar battery kaza, ana buƙatar panel kaza, ana buƙatar charge controller kaza, ana buƙatar inverter iri kaza. Duk da suka gane nan, sannan kuma aka zo aka nuna musu yadda ake connection ɗinsu. Kar ka manta, kafin duk mu zo ga wannan, sai da na fara musu bayani akan safety precaution, yadda za su yi kare kansu daga faruwa haɗari in ana aiki da wutar lantarki. Don wannan abu ne mai muhimmanci ga mutumin da yake da matsalar ji. Ka zo baka koya masa wannan ba, ya zo ya yi, a ƙarshe aka samu matsala, spark ya zo makantar da shi, mai kuma kake tunani? Aka gama da rayuwarsa. To duk irin wannan safety precaution din duk sai da muka bibbi har zuwa level kamar zuwa jiya. Ina ba su aiki, ina lura da su, ina monitor, ina monitor, ina ga duk irin safety precaution da na gaya musu, ko irin yadda ake jona charge controller, a fara sa waya kaza ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, duk sai na ga suna yin haka. Ni kaina sai na ji daɗi a zuciyata.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mustapha Mamid. Wannan abin da ku koya mana, gaskiya wannan malami ma yi ƙoƙarin sa ya koya mana abubuwa da yawa. Kuma abin da ku koya mana mun gano sosai. Mu fatan mu shine abin da ku koya mana, mu kuma mu koya wa 'yan uwanmu na gaba.
Saboda su masu amfana kuma mu amfana. Kuma mu muna godiya ga ni abin da ta koya mana, gaskiya mun ji daɗi. Kuma kowa abin da koya ya sa kowa ya san komi. To jama'a, assalamu alaikum. Anjima.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Naja'atu Abdulkadir Adamu. Muna godiya da Allah da nuna mana wannan da aka koya mana solar lamp. Kowa da cikinmu ya gane sosai. Muna godiya da Shehu wannan. Suna Bashir Shehu. Muna masa godiya, Allah ya saka masa da alheri.
Inverter is 12 volts. We use 12 volts battery. If inverter 12 volts battery. If inverter
A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙi, Malam.
Sunana Awal Ibrahim Indabawa, ne chairman na ƙungiyar Unity Development Association ta matasa wacce take a nan Sagagi cikin birnin Kano, wato Kano Municipal.
Ƙwarai da gaske, barka da zuwa. Ina nan kuma tare da malama.
Sunana Maryam Adam Gidado, ni ce Vice Chairman ta wannan ƙungiya Unity Development and Association ta unguwar Sagagi.
To, barkanku da zuwa filin Matasa at 360. To, kamar yadda ka yi bayani, kai ne shugaba. Za mu so mu ji daga bakinka wannan ƙungiyar taku mecece makasudinta, asalinta da kuma yadda kuke gabatar da ayyukanku.
To alhamdulillah, wannan ƙungiyar asalinta an ƙirƙire ta ne ƙarƙashin jagorancin malaminmu, malamin islamiyyarmu. Sai muka ga ya kamata a ce matashi yana da rawar da zai taka a cikin al'umma. Sai muka ga ya kamata a ce an haɗa maza da mata. Idan kika duba mafi yawancin ƙungiyoyi da ake yi yanzu, za ki ga duk maza ne. Idan a cikin dai nan ɓangaren mu na arewa, in dai ba ta siyasa ba. Ƙungiyoyin siyasa ne za ki ga maza da mata. Sai muka yi wannan tunani, muka ga mata ma ai suna da irin gudunmuwar da za su taka a cikin al'umma. Sai aka ce me zai hana a ƙirƙiri wata ƙungiya wacce za ta amfanar da matasa, ba ma matasa ba, da ƙananan yara, wacce za ta taso.
Al'umma ma.
Tunda idan matashi ya tafi zai zama magidanci, wani ne zai ƙara tasowa. Kin ga idan aka tanaji wayannan abubuwan na matasa, zai zama gaba ɗaya ya zama na al'umma, tunda wataran su ne iyaye. Sai muka ga to me zai hana a ce mu yi ta maza da mata, tunda akwai yadda za a yi a fara ta.
Ƙwarai da gaske.
Tunda idan ba a cikin makarantar ba, misali in kika ce za ki gayyato mata, saboda rashin wayewar mu na mata da shiga ƙungiyoyi, za ki ga ba za su zo a haɗa ƙungiyar ba. To kuma a yanzu wannan ɗin da muke ciki, yanayin da muke ciki, mata sun fi kowa ba da gudunmuwa in har za su fito, amma ba su san da haka ba.
Ƙwarai da gaske.
To maƙasudin wannan ƙungiyar shine a gina mutum, mutum ya yarda shi mutum ne. Kamar yadda duk mutum idan aka yi mai abin da ya ji daɗi na kyautatawa zai ce an mai halin dattako ko mutuntaka.
In kuma yana da hali shi ma ya taimaka kenan.
Yauwa. To wannan mutuntaka ɗin, mutum ya zama mutum. To shine aka yi wannan ƙungiyar, amma maƙasudinta shine ta taimaka wa yara da matasa wajen yin ilimi, don ilimi shine fitilar ɗan adam, shine rayuwar ɗan adam. To sai muka fi ƙarfafawa gurin ilimi da lafiya da tsaftar muhalli da abubuwa da yawa dai da muka jero. To amma kasancewar mu matasa, mafi yawancin mu za ki ga ba masu sana'a ba ne, mu muke gudanar da ƙungiyar nan akan kanmu. Ba sa hannun wasu mutane ko gwamnati, amma da maƙasudin ƙungiyar mun mata iyaye.
Kamar yadda mai girma vice chairman take faɗa, take cewa ƙungiyar a Sagagi, a adireshin ta ne dai a Sagagi da mazauninta da inda aka kafa ta.
Kafa ta.
To amma ƙungiyar ta haɗa duk ko ina da ina a cikin sassan, ba zan ce in ware wani guri ba, zan iya cewa ma gaba ɗaya duniya. Shine aka kira ta da ƙungiyar Unity Development Association. Duk ina mutum yake, in har ya sha'awar ƙungiyar, ita kuma ƙungiyar ta yadda da irin wannan ɗin mutum, za ta iya shigar da shi cikinta. To amma makasudin ta gaskiya an kafa ta ne cikin wasu 'yan unguwanni wanda dole dama abin da za ka fara sai ka tanaje shi da ka inda kake.
Tushe kenan.
Yauwa, tushe kenan. Sannan ka sa mutane masu nagarta wanda za su iya, ba wanda ba za su iya ba, tunda abu ne da ba ma so ya rushe. Wannan muna roƙon Allah ya ɗore har abada. Sai muka yi ƙoƙari muka samu mai unguwar Indabawa, Alhaji Aminu Abubakar, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, ya ba mu gudunmawa 100%. Da mai unguwar Sagagi, Alhaji Ahmadu Maimai, sai ba mu wakilci saboda girma na ɗansa. Ya ce duk wata mu'amala da za ta taso da za mu yi, ga ɗansa nan Alhaji Salisu Muhammad Sagagi. Sannan mai unguwar Gwangwazo, Alhaji Kabiru, da mai unguwar Tudun Wuzirci sun ba mu goyon baya 100%, kuma sun amince suna tare da mu duk abin da ya taso, ba su jin nauyin a gansu tare da mu, muna ƙanana suna manya. Tunda su ma shugabanni ne na al'umma, za su zo su ba da gudunmawa, duk abin da ya kamata a yi za a yi da su. To wannan shine a taƙaice makasudin ƙungiyar. Kuma ƙungiyar tana gudanar da ayyukanta cikin tsari da kuma cikin biyayya, tunda akwai shugabanci a ƙungiyar, akwai tsari na shugabanci. Za ki ga duk idan aka yi tsari na shugabanci, an fitar da ɓarin mata da ɓarin maza.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk abin da za mu yi ana samun haɗin kai da mutuntakar juna. To ko a iya wannan muka tsaya, wanda bai san ka ba yana can unguwar ya taso, an haɗa an yi mu'amala ta mutuntaka, to ko a gaba za a gaisa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ko ba komai an samu ci gaba a tsakanin matasa.
Ƙwarai da gaske. To mun gode.
Ko da
To Malama Vice, gashi nan ya kwararo bayani akan ƙungiyar ku, makasudinta da kuma irin abubuwan da yadda take gudanar da abubuwanta. Za mu so mu ji ko za ki iya kiyasce mana iya yawan adadin 'yan ƙungiyar taku?
Eh, alhamdulillah. Da farko dai ƙungiya mun fara ta da kaɗan kaɗan kamar yadda ya faɗa, ƙarƙashin jagorancin wasu makarantun Islamiyu. Da kaɗan da lokacin da muka fara, at least ba za mu fi irin mu 30 zuwa 40 ba. To muna kaɗan kaɗan sai muka ga haka al'umma suna da sha'awar abun suna, to kuma ba 'yan islamiyyun nan ba ne. To sai aka ga me zai hana a faɗaɗa ita wannan ƙungiya ta zama kamar ta state gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Farko dai local government, ta zo state haka, inda mai interest akai aka ga kuma zai iya sai ya siyi form. A yanzu at least muna da 'yan ƙungiya sama da mutum 250 waɗanda suke gudanar da wannan harka.
Masha
Daga 30 muna ƙaruwa ƙaruwa har ya zama na yanzu rijista ne na state gaba ɗaya, duk wani haka gurare daban-daban daga 'yan cikin unguwa dai ta tashi ko ina. Yanzu alhamdulillah muna da member a ciki.
Ƙungiya dai ta bunƙasa.
Alhamdulillah, ƙungiya ta bunƙasa.
To malam, kamar yadda kai bayani, ƙungiya ce da ta ƙunshi maza da mata, wanda ba a fiye samun irin haka ba a arewacin ƙasar mu. Na san za ku fuskanci ƙalubale da dama game da yadda kuke gudanar da irin waɗannan ayyuka. Dama duk inda aka haɗa mutane dai dole za a samu ɗan saɓani. Ko shin ya kuke shawo kan irin waɗannan ƙalubale da kuke fuskanta?
To alhamdulillah, da kamar yadda nake gaya miki tun farko, ƙungiya ce da aka taso da ita ta ƙarƙashin Islamiyu. Gaskiya ba mu samun wani ƙalubale mai yawa ta wannan ɓangaren, saboda mun samu fuskantar juna. Kin ga kamar mun ɗebo mutane masu tarbiyya ne, wanda kuma muke so al'umma su ma su zama irin waɗannan mutanen. Shi yasa muka ɗauko mutane masu nagarta don ai kwafi da irin nagartarsu. Kamar yadda ƙalubale ɗaya kawai da muke fuskanta, kamar misalin in za mu aiwatar da wani aiki, fitowar mace a wani lokacin kin ga ba zai yiwu ba, macen da take tana cikin gidansu a ce ta fito za a yi wani aikin. Mukan ɗauke musu wannan, kin ga ba zai zama ƙalubale ba, tunda mun amince idan ba sa nan za a yi musu wakilci.
Akwai jituwa kenan
Yauwa, akwai jituwa, akwai kyakkyawar fuskanta. Kuma idan da abin da aka yi ko da a waya ne, za a ce musu ana gudanar da abu kaza.
In kina da hali za ki iya zuwa, in ba ki da hali dama an sawwaƙe miki. Amma duk abin da aka yi za a sanar da ke sabida kasancewarta a cikin wanda suke jagorancin wannan ƙungiya. Ba wai ina nufin duka 'yan ƙungiya, wanda suke cikin shugabanci.
Ƙwarai.
Kin ga dole suna da haƙƙi duk abin da za a yi a yi da su.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
To amma ko da ba su samu zuwa ba ana musu waya, ko kuma yanzu da yake lokaci ne na zamani akwai social network, za a tura musu irin hotunan abin da aka yi ko kuma a rubuce.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To mun gode. To Malama Bai, za mu so mu ji kaɗan daga cikin nasarorin da kuka samu.
To alhamdulillah, a gaskiya mun samu nasarori da dama a wannan ƙungiya, kamar yadda muka fara da wasa-wasa dai kamar abin zai yi ba zai yiwu ba. Yanzu mun samu nasarori da fari mun sa ƙungiyar domin taimakon kanmu.
Ƙwarai.
Mu dinga taimakawa juna kamar auren wata haka maza ko wani aure ko wani haka waye na makaranta.
Ƙwarai.
Da fara haka muka sa ƙungiyar, daga baya sai aka ga da mutane suke ta sha'awar shiga, aka ga ya kamata a fara ta wajen taimakon 'yan unguwa haka da mutane. Kamar gaskiya mun samu nasarori da dama wajen ganin cimma buƙatunmu, irin yara haka ƙanana marayu, za ki ga yara suna sha'awar shiga makaranta, to wasu ba gata ba waye.
Ƙwarai.
To gaskiya mun samu, alhamdulillah, mun samu nasara da goyon bayan 'yan unguwa da iyaye, mun sa ɗalibai da dama a makaranta da waɗanda suka je suka dawo haka komawa ya gagara, alhamdulillah mun mai da su. Irin da muna samun kuma
Kamar taimako kenan za a ce?
haka ne, eh, muna samun taimako haka daga wannan iyayen ƙungiya da aka yi miki magana, kamar yadda chairman ya faɗa, muna samun taimako daga gurinsu na haɗin kai da waye.
Ƙwarai.
Mu kuma muna yi da kuɗinmu ne, ba wai haka taimako muke nema a'a, a junanmu dai muke aje kamar mene muke sa asusu kamar haka ne, asusu muke saka a junanmu, idan wani abu ya taso sai a haɗa.
Ok, gashi kuma a matsayinku na matasa ba kwa samun tallafi kenan daga
Kullum aka yi zaman taro za a sa wani abu don taimako, kamar wurin taimaka 'yan unguwa don tsaftace unguwa haka, su maza sukan yi ƙoƙari wannan, mu ma mukan bi domin wayar da kan mata ko waye wani dai mai ƙaramin ƙarfi haka. Mun kai yara da dama gaskiya makaranta, kuma mun siya ma yara uniform, an yi ma yara littattafai da waye, secondary, primary, har 'yan higher institution da dama mun registration. Wani zaki ga kafin ya koma wannan free education din, zaki ga wani registration din ya gagara, abun ba wani wannan ba.
Ƙwarai da gaske. Kun yi hoɓɓasa matuƙa kuma Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah mun yi ƙoƙari.
To Malam President, na san matasa da dama da suke kallo za su so su ji yanda za idan mutum zai so ya shiga wannan ƙungiya taku, ko akwai matakan da zai iya bi?
Amin amin.
A matakan da ake bi ba wasu masu wahala ba ne. Ana siyan fom ne na takardar shaidar shiga ƙungiya, sai kuma ƙungiya ta da aminta da nagartan mutum. Na akwai mutumin da ba ƙungiya ya kamata ya fara shiga ba. Ana buƙatar a zaunar da shi a ba shi shawara, abin da mutane wani lokacin aka rasa ba motivation.
Ƙwarai.
To abin da wani lokacin zaki ko da ba 'yan ƙungiya ba, ƙungiya takan shirya ɗan wani abun. Shi ma ɗan kamar maganar da kika yi bayis yana ɗaya daga cikin nasarorin ƙungiya. Dan akan shirya ɗan wata ƙware-ƙware kamar samina, ba mu kira ta samina ba. Tunda duk abin da kamar yadda ta faɗa duk da kuɗin mu muke yi.
Ƙwarai.
Har yanzu muna so mun kai matsayin shekara 2 muna yin abun nan, ba wanda muka taɓa roƙa, ba wanda muka taɓa cewa ya zo ya wani abu. Kullum da kuɗin mu muke yi. So muke idan Allah ya kai mu za mu taro na gaba ɗaya na shekara da mu da iyayen ƙungiya, sai mu miƙa musu buƙatunmu, mu ce mu ga iya ƙoƙarinmu. Dan har yanzu duk ƙoƙarin da muke yi a aljihunmu muke yi. Duk abin da ya taso za a ce mai ɗari mai kwabo a zo a haɗa. Sai kiga alhamdulillahi abin da ake nema sai ya ninka abin da ake nema, sai a ajiye ko dan gaba.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Dan bana mantawa akwai yaran da aka mayar da su makaranta. Za ki ga abin mamaki akan naira 1,000 gaba ɗaya da uniform ɗin yaro da littattafan shi da kuɗin da za a biya mai na makaranta baya wuce naira 1,000.
Amma sai hakan ya gagara.
Amma sai hakan ya gagara. Shine abin da ya ƙara zaburar da mu, muka ga ya kamata a ce mun fara yi da kanmu. Sannan sai mutane idan muka je musu da shi muna da hujjar da za mu je da ita, kuma ga irin ayyukan da muka gabatar da su a cikin waɗannan lokutan.
Ƙwarai.
Sai ki ga ina ji in Allah ya so ya yarda wayannan iyayen ƙungiya za su san da gaske muke, su ma kuma kamar yadda suka yi mana alƙawari da gaske suke.
Ƙwarai.
Na san za su zo mu tafi gaba ɗaya a faɗaɗa abin ya zama kowa ya samu wannan tallafin, ya zama kuma mutane sun yi kwaikwayo da irin wayannan ƙungiyoyin, sun yi ƙungiyoyi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar maganar da kike min da farko kenan, ko mu ba da ba ƙungiyar mu ba, ko wata ce a samu irin wannan, ko bata kai matsayin ƙungiya ba, a ce a cikin mutane suna yin wani kwamiti.
Idan mai 10, mai 20, mai 50, wani zai iya bayar da na mutum biyar ma. To amma ba wannan tunanin.
Ƙwarai da gaske.
Amma da zarar an ankarar da shi, zai ankara ya gane yana fa da amfani a cikin al'umma. Akwai mutanen da suna da amfani a cikin al'umma amma ba su san suna da amfani a cikin al'umma ba.
Ƙwarai da gaske. Sai an fito musu da irin buƙatun da ƙwarai da gaske.
Sai an fito musu yawa da irin buƙatun mutane.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa filin matasa a 360. Da fatan kuma idan muka sake tuntuɓar ku za ku amsa gayyatar mu.
To alhamdulillah, in sha Allah ko da
Insha Allah.
To,
wani lokaci a cikin shirin haka muke.
to mun gode. To masu sauraro, ga bayani nan an kwararo. Da fatan kuma matasa da suke gida za su yi koyi da wannan manyan baƙin namu da muke tare da su a wannan mako. A madadin shirin namu na matasa a 360, ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa ku haɗu da mu a mako na gaba. A kasance cikin ƙoshin lafiya.